Bariki da kuɗi, kashi na 5. Najib ya kalli Samha kana ya ce, "Magana ce da ta shafi burinki na yin kuɗi, to alhamdulillah na samo miki mafita, amma fa sai idan za ki iya, dan za ki samu gida da mota da kuɗi, kuma sai ki faɗi ko naira miliyan nawa kike so, idan dalar ƙasar waje kike buƙata za a biya ki da ita." Murmushi Samha ta yi da jin wannan zancen, abin da ba ta yi tsammani ba a wannan lokacin. Kallon Najib ta yi kana ta ce, "Ko menene zan iya, gaya min kawai." Najib ya ce, "Aure za ku yi." Ta ce, "Da wa kenan?" "Ke da Aman na ɗan wani lokaci, sannan sai ku rabu." Zaro idanu ta yi kana ta ce, "Aure fa, to waye Aman?" Najib ya ce, "Mai gidan nan mana, wanda kuke zaune tare da shi shine Aman. Idan ba za ki iya ba shi kenan. Za mu nemo wata, kinga za ta mallaki gida da mota ga kuɗi, ga kuma yawon da za su fita ƙasashen duniya. Da na yi tunanin za ki iya, shi yasa na miki magana, saboda a halin yanzu babu aikin da zai baki waɗannan manya-manyan kuɗaɗe." Sosai maganar Najib ta shiga jikinta, sai zancen zuci take yi, wata zuciyar ta ce, "Haba Samha, meye dan kin yi aure? Ai ya fi yawon bariki da kike tunanin faɗawa. Ki amince kawai, kin ga ko ba komai za ki huta, sai abin da kike so za ki yi, ga lada ga la'ada." Ajiyar zuciya ta sauke kana ta ce, "Shi kenan, na yarda, zan yi duk abin da yake so kuma na gode sosai, sai dai ina so a yi komai a nan, ba na so a san na yi aure a garinmu, saboda kaga ba daɗewa auren zai yi ba. Bayan mun rabu sai na je na cika burina na ɗaukar fansa." Najib ya ce, "Kar ki damu, duk yanda kike so haka za a yi. Kina da waya ne?" Ta ce, "Eh, amma ta faɗi lokacin da muka yi hatsari." Ya ce, "Ok, zan kawo miki waya zuwa gobe insha Allah." Godiya ta mishi kana ya tafi. Ita kuma kwanciyarta ta yi kan kujera, tana tunanin kalar zaman da za ta yi da Aman, mutumin da ko magana sai ya ga dama yake yi, baya dariya, gashi nan kamar wani soja, amma tunda za ta samu kuɗi ai shi kenan. A ƙauye kuwa tun bayan tafiyar Samha, Inna Talata ta je wurin boka, ya tabbatar mata da Samha ta shiga duniya, sannan hankalinta ya kwanta. Sai abin da yake damunta yanzu ‘yarta Hajara da ke zuwa gidan ciyaman tana taya matarsa aiki. Tunda ta ƙwalla idanu a kan ciyaman ta ji tana masifar sansa. Sai da ta yi yadda za ta yi suka haɗu da shi. Bayan matarsa ta fita, da yake shi ma ɗan hannu ne, suka shiga zuba iskanci, yana sakar mata kuɗi sosai, don har babbar waya ya siya mata, ba tare da matarsa ta san abin da ke faruwa ba. Yanzu babu abin da Hajara ke so idan ba aurensa ba. Inna Talatu ta je wurin boka ya tabbatar mata sai an kawar da matarsa zai iya auren Hajara ko kuma a haukata ta, amma fa sai an samo gashin kanta idan ta tsefe. Ba hanyar da Hajara bata bi ba, amma abu ya gagara. Saboda haka suka yanke shawarar fara koyon kitso, ta wannan hanyar kawai za ta iya samun gashin kanta. Cikin sa'a kuwa Hajara ta iya kitso sosai. Ranar tana gidan ciyaman bayan sun kammala aiki. Suna zaune ana hira wayar Hajara ta fara ringin. Ta ɗauka tare da cewa, "Hello, ƙawata, ya aka yi ne?" Ban dai samu jin abin da aka gaya mata a ɗaya ɓangaren ba. Na ji tana faɗin, "Gaskiya ki bata haƙuri. Ba zan iya zuwa na mata kitso ba, sai dai ta same ni a gida da yamma, kuma ita kaɗai zan yi wa." Kana ta katse kiran. Sadiya shine sunan matar ciyaman. Kallon Hajara ta kana ta ce, "Gaskiya ba ki da kirki. Yanzu nan har kin iya kitso, neman ki ake, amma baki taɓa gaya min ba, sai dai na je gida a nemo mun mai kitso. Zaman tare ya ce haka fi sabilillahi?" Dan sosa kai Hajara ta kana ta ce, "Ki haƙuri anti, na yi zaton kin sani ne kawai, kitso na ne ba kya so, sai inda kika saba. Amma yau zan goge laifina, ki ɗauko tsinke na tsefe miki kan na yi miki sabon kitso wanda sai oga ya kasa gane ki." Murmushi Sadiya ta yi kana ta ce, "Yauwa, yanzu na ji magana, bari na ɗauko." Ta shige bedroom ɗinta. Wani kallon yarinya kin shigo hannu Hajara take binta da shi. Fitowa ta tana miƙawa Hajara tsinken, nan da nan ta fara tsefe mata kan. Cikin dabara ta sa gashin Sadiya cikin riga, sannan ta ci gaba da tsefe mata kan, ta yi mata kitso cikin farin ciki. Duk da kyautar da Sadiya ta bata, ƙin karɓa ta ta wuce gida. Inna Talatu kuwa na zaune bakin rijiya Hajara ta shigo da wata uwar guda ta ce, "Inna, burina zai cika yau, na samo abin nan fa." Ita ma innar shewa ta saka suka shige cikin ɗaki don kar jama'a su ji abin da suke magana a kai. Karɓar gashin inna ta kana ta sa cikin leda, ta ce, "Da zafi-zafi ake dukan ƙarfe, yanzu wurin boka zan je ya fara aikin nan yau, Don ban ƙi jinin gobe a ɗaura aurenki da ciyaman ba. Washe baki Hajara ta yi kana ta ce, "Inna ta ta kaina, to sai kin dawo, ga kuɗin abin hawa." Shiryawa ta yi ta fita. Hajara kuwa tana zaune tsakiyar gida tana chat da ciyaman. Hoton nononta ta tura mai, yana dubawa kuwa ya kira ta bidiyo call. Ba kunya ta janye ɗaurin ƙirjinta, manya-manyan nonuwanta suka fito. Lashe baki ciyaman ya kamar wani maye, ya ce, "Hajara, gaskiya kin fi Sadiya manyan kaya. Anya ba zan yi da ke ba?" Ta ce, "Hmm, kai ka ji kamar wani da gaske. Anya za ka iya kuwa? Saboda na ga kamar tsoron matarka kake." Ciyaman ya ce, "Ba tsoronta nake ba, rigima ce kawai ba na so. Kin ga da a ce a waje muka san juna da zan iya auren ki, amma yanzu idan na ce zan aure ki, ai ko surutun mutane kaɗai ya ishe mu." Kawar da zancen Hajara ta ce, "A bar zancen, ya isa, kaga wanka zan shiga, sai an jima." Bata jira abin da zai faɗa ba ta kashe wayar, saboda ya bata takaici sosai. Kiran ta ya sake yi amma ta ki ɗauka. Kashe wayar ta ma gaba ɗaya ta shiga wanka. Ɓangaren Inna Talatu kuwa, bayan ta isa gurin boka ya karɓi gashin, ya yi surkullensa ya jima sosai. Kana ya kalli Talatu ya ce, "Ke shiɗaniya, komai zai tafi yanda kike so, amma fa akwai ranar ƙin dillanci, saboda haka ki je kawai ku fara shirye-shiryen biki. Dan a yanzu haka matar ta haukace za ta shiga duniya, shi kuma mijin daren yau zai zo da maganar aure, ba zai taɓa samun natsuwa da kwanciyar hankali ba har sai an ɗaura auren." Inna Talatu ta ce, "Godiya nake boka, mai yau da gobe, mai share kukan duk wanda ya zo neman taimako wurinsa, wa iyazu billah, Allah Ubangiji ya kare mu." Rausayar da kai ya kana ya ce, "Ki tafi kawai, zan ji da komai." Talatu ta dawo gida zuciyarta tas, babu abin da ke damunta. Abin mamaki, a soran gida ta samu Hajara da Samba ciyaman suna hira. Har ƙasa ya durƙusa ya gaida ta, ta amsa sai washe baki take. Ta ce, "Hajara, ai kamata ya ku shiga daga ciki ko ba sai kun tsaya a soro ba." Dariya Hajara ta ce, "Shikenan inna." Sadiya kuwa tana zaune ta sha kwalliya, tana jiran ciyaman ɗinta ya dawo, sai ji ta kanta yana mugun sarawa. Ana kiran sunanta Sadiya, muryar ƙawarta ta ji aikuwa ta amsa kiran. Daga nan ta fita gidan da gudun tsiya, tana cizgar kayan jikinta. Mai gadin gidan ya bi bayanta da gudu amma ina, ya kasa cin mata har ta ɓace wa ganinsa. Ɓangaren Aman ko bai dawo gidansa ba sai ƙarfe 9 na dare. Bayan sun haɗu da Najib ya sanar da shi yadda suka yi da Samha, nan suka yanke shawarar gobe za su tafi gida ya kai ta gurin Daddy. Doguwar rigar abaya ya so mata mai kyau da tsada, tare da takalmi da 'yar ƙaramar jaka, da sarƙar diamond da kuma zobe, sai manyan turaruka. Falo ya duba bai ganta ba, don haka bedroom ɗinsa ya shiga ya wanka, kana ya shirya cikin kayan baccinsa, ya ɗauko jakar kayan ya fito bedroom ɗinsa, ya shiga da sallama can ƙasan maƙoshi. Tana zaune gefen gado ta rafka tagumi ta ji sallamar, amsawa ta yi tare da gaida shi amma bai amsa ba. Aje mata jakar kayan ya kana ya ce, "Ki duba ki gani, idan sun yi miki gobe za mu je gida. Abin da zan gaya miki idan mun je, duk abin da Hajiya Sara ta faɗa miki ki banza da ita, kar ki sake ki shiga sabgarta. Dan ba ta da imani. Kawai ki gaida Daddy, idan ya tambaye ki ina muka haɗu ki gaya mai, a asibiti muka haɗu, ke marainiya ce ba ki da kowa." Samha ta ce, "Na ji, zan yi komai kamar yadda ka ce." Taɓa baki ya kana ya ce, "Ki gwada rigar na gani." Kallonsa ta kana ta ce, "To ka fita na saka." Tsaki ya kana ya ce, "Ba inda zan je, me zan gani a jikinki? Baki kai macen da zan kalla ba, baki da komai yarinya." Sosai maganar ta ɓata wa Samha rai. Bathroom ta shiga ta sa rigar ta fito, ta yi masifar kyau. Kallo ɗaya mata ya kawar da kansa tare da tashi ya ce, "Ƙarfe 11 za mu tafi, ki shirya cikin lokaci. Wannan jakar guda kuma idan mun je, Daddy za ki bawa ita." Ta ce, "Okay, ba damuwa. Ina so ka ara min wayar ka na kira ƙawata." Fita ya yi ba tare da ya yi magana ba, bedroom ɗinsa ya shiga. Wata durowa ya janyo kwalin waya ya ɗauko tare da SIM card. Bedroom ɗinta ya koma, gaban mirror ya tarar da ita har ta sa rigar bacci. Gaban mirror ya tarar da ita har ta sa rigar bacci tana fesa turare. Idanunsa ne suka sauka kan tsinin breast ɗinta da suke tsaye babu alamar faɗuwa. Saurin kawar da kansa ya ta juyo tana faɗin, "Please ka duba min kaina, wannan abin yaushe za a cire min shi? Ya dame ni fa." Ta faɗa tana turo baki. Aman ya ce, "Ke fa gaba ɗaya 'yan renin wayo ce, shine sai yanzu za ki yi magana a kai? Saka rigar ki mu je asibiti dakta ya duba ki."
Ɓata fuska ta kana ta ce, "Ni fa ba zan iya sauya kaya ba, mu je kawai a haka." Wani kallon baki da hankali ya yi mata. Ba shiri ta ɗauko abaya ta ɗora saman rigar da mayafi, sannan suka fita. Ba su zame ko ina ba sai asibiti. Dr. Zan nan Aman ya ce, "Bandeji za ka cire mata, gaba ɗaya na manta da shi." Dr. Z ya ce, "Oh my God, ya jima a kanta fa, washe gari ya kamata a cire mata shi saboda gurin ya sha iska. Na ga kai ma dakta ne, ka san komai, na yi tsammanin za ka cire mata." Shiru Aman ya yi, Dr. Z kuwa na ta zuba surutu bai kula shi ba. Samha kuwa mamaki abin ya bata, yanzu wannan mai zubin sojojin shine dakta, ta faɗa a cikin ranta tana ɗan taɓa baki. Kayan aiki dakta ya ɗauko ya fara duba kan, gaba ɗaya bandejin ya maƙale a fatar kanta. Kallon Aman ya kana ya ce, "Yallaɓai, please zo ka riƙe ta saboda abin ya maƙale a fatar ta, dole sai ta ji zafi." Kamar ba zai je ba haka ya taka, ya je inda take zaune ya riƙe ta. Dakta ya fara zuba spirit a gurin yana jan bandejin. Samha ko ta zabura saboda wata azaba da ta ji. Ta maƙale jikin Aman tare da sakin kuka saboda akwai zafi sosai. Rungume ta yi sosai har dakta ya cire abin ya mata dressing, amma ba a rufe wurin ba. Magani ya bata saboda ta rage jin zafin ciwon. Samha kuwa har idanuwanta sun yi ja saboda tsabar kuka. Ga Aman ya yi mata kyakkyawar runguma, ba za ta iya koda motsi ba. A nan ta sha magani kana suka fito zuwa gida. Ko da suka isa har ta yi bacci, bedroom ɗinta ya kai ta kana ya shiga nasa. Washe gari bayan Samha ta kammala haɗa musu breakfast, wanka ta shiga ta yi ta fito kana ta sa riga marar nauyi. Gaban mirror ta je ta yi kwalliya, wayar da Aman ya shigo da ita jiya ta duba wayar, wayar ta yi kam ta burge ta. Kana ta fito da ita falo har ya sauko, haɗa mai komai ta yadda zai buƙata ta ajiye mai. Kana ta zuba nata suka soma cin abincin. Bayan sun kammala ne ta bashi kwalin wayar ta ce, "Ga wannan da ka manta." Kallon wayar ya sannan ya kawar da kansa, ya ce, "Je ki sa ta caji. Akwai SIM card da airtime, ki yi amfani da ita." Godiya ta mai kana ta juya za ta haura sama ya ce, "Ki shirya, tafiya za mu yi." Da okay ta amsa kana ta wuce. Wayar ta sa a caji kana ta zauna gaban mirror ta soma gyara jikinta da fuskarta. Ba wata kwalliya ta yi ba, amma ta yi kyau sosai. Ɗaya daga cikin dogayen rigunan da ya siyo mata jiya ta sa wata, ta haɗa da sarƙa da zoben da ta gani a ciki, har da agogo mai kyau ta ɗaura a tsintsiyar hannunta. Yana kanta ta yi da mayafi kana ta feshe jikinta da turaruka. Wai Allah, kun ga yadda Samha ta fito kuwa?